Ga dambe na Alƙalin Bello da shi da Autan Mamman, wannan yanzu za a buga wannan dambe. Idan me yana kai mu ga yadda za a fafata wannan wasa. Hey, Shigas. Shigas. Eh, shigar dai. To ga dai Autan Mamman ne yana da hannu wanda a yanzu ne zai shiga, za su fafata lambar shi da Alƙalin Bello. To ga dai Autan Mamman nan. To ga Ali Jabba yana jinjina hannu. To. Sarki Ali Kanin Bello fa. To ga Alima ya daga. To ga dai lambar nan za a taka, ba mu sanya za a yi ba. Wannan dambe dai Autan Mamman. To ga shi nan dai. Ga dai lambar nan fa. Ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan an taka tsakanin Alƙalin Bello da shi da Autan Mamman, wannan dambe ga shi nan dai. To ga shi nan dai, ga dai lambar nan. Ga dai lambar nan, Autan Mamman ya kasa tsayawa a wannan dambe. Ga dai lambar nan. Ali ya ci kuma shi, amma ina ya ƙwace. Ali ya so ya ci kuma wallahi ya ƙwace. Ga dai lambar nan. Ali Kanin Bello shi da Autan Mamman. Ayya. Ayya. Ga dai lambar nan. Autan Mamman. To dai wani dambe ga shi nan dai.
Wanda Ali ya samu nasara akan Autan Mamman, wanda Autan Mamman ya taho yanzu haka. To yanzu kuma ga ya taka tsakanin Ali Kanin Bello wato da shi da Alasan. Gashi nan Ali Kanin Bello da shi da Alasan. To gashi nan shi da Alasan kuma a yanzu ba. Ba wannan dambe. To ga ina har ga an busa wannan dambe tsakanin Ali shikenan ya ebi ƙasa, Alasan ya dafa ƙasa, wanda Ali ya samu nasara. Yanzu Ali zai buga final wato da shi da to Alasan gashi nan ya sunkuya gaban Ali, wanda an riga an gama wannan dambe. Yanzu Ali ya to final za su buga da shi da dogon dogo Mai Takwasara. To masu kallon mu ga dai mana tsakanin Gurma da ɗan ƙasa da shi da yaron nan. Yaron nan ya fara casa Gurma da ɗan ƙasa. Wallahi ka jin gaya ma yaron nan wanda aka yi oda daga garin Abuja a kwantena. Yaron ya goge, gashi nan yana ta dukan Gurma da ɗan ƙasa. To a Ayuba direba, Ayuba direba ɗan Gurma ɗan asali ɗan Doron Baga. Yau da gwaninka ya shiga tarko fa. Wala gwaninka ya shiga tarko, gashi nan Gurma da ɗan ƙasa fa. Yau neman kwata kansa yake a hannun wato wannan yaro Arma, sunansa Arma, Arma ɗan oda daga Jamus. Gashi nan amarya kawai ake yi, yaron hannu ne da shi. Gashi nan dai ga na Gurma da ya samu fa kuma. Ta ga dai nan ga dai nan ga dai nan masu kallon mu. Arma fa, ayya, Gurma da fa ya matsa ba fa. Gurma da haƙarƙari yake ce masa, amma Gurma da ina ji ya gano yaron yana da matsala a haƙarƙari. Gashi nan dai Gurma da ɗan ƙasa ya matsa masa. Gashi nan dai ga dai rumban nan. Ga dai rumban nan. Masu kalan mu ga dai rumban nan taka tsakanin wato dogon kyallu boka kenan daga ɓangaren Gurmaɗa, ga kuma wato dogon Sharif, dogon Sharif karaya karaya dole. Gashi nan wato daga ɓangaren wato kudu. Ga dai rumban nan, ga dai rumban nan. Ayuba direba wato dan Gurmaɗan asali na Doron Baga. Ga gwani kenan dogon kyalli fa ya fara jinjina hannu. Wannan hannu na dogon kyalli da yana tashi da an yi bala'i, amma baya tashi, in ji 'yan kallo suna cewa sai dai ta jinjina shi, baya iya bugawa yanzu. Da jiya ba yau wace. Ga dai ban nan wanda dogon Sharifa munna yake yana tsalle an haɗa shi da dogon kyallu, wanda yana ganin cewa ga dai ban nan, ga dai ban nan masu kallon mu. Musbahu Kano ito kuke tare da shi yake kawo muku wannan dambe. Ga dai ban nan, ga dai ban nan. Ya sumar da dogon Sharif, wallahi dogon kyalle hannunsa ya tashi, ya gani ana neman dogon Sharif, wanda dogon kyalle duka ɗaya ya masa, wato dogon Sharif, dogon kyalle fa ya tayar fa, hannun dogon kyalle ya dawo. Wallahi dogon kyalle ya fara rama abin da ake masa akan dogon Sharif, wanda ya suma da dogon Sharif duka ɗaya, wanda boka hannunsa ya dawo. To Wai da mutane suna cewa boka ya san da wannan ya bari ake ta kwantar da shi a cikin gidan nan kamar kayan wanki. To Allah kiyaye gaba. Ga shi nan ana neman dogon Sharif, wanda dogon Sharif ga yana har yanzu ana so a koya mai tafiya, wallahi bai dawo ba. To Ayuba direba dan gurma dan asali dan mutanen Doron Baga, ga gwanin kanan yayi kasa dogon kyallu kai gado ba yake fa ya loga ba fara dan mamma ya ce a sake shi a koma. Ku riƙe shi ba, ku riƙe shi ba, ya ƙara kwanciya wallahi, wallahi ya ƙara kwanciya, ya ce ku sake shi, neman gurin kwanciya yake yi fa, ko kuma ya kwanta ku ɗaga shi, za a samu matsala in ya ƙara kwanciya fa, ku ɗaga shi wallahi neman bacci yake so yayi, ba a so ya bacci, neman kwanciya yake so yayi. Wa iyazu billahi, ku riƙe shi, ku ɗaga shi tsaye, Allah kiyaye. Ba a so idan an sumar da mutum ya ce so yake ya kwanta, wallahi ya ce bacci yake so yayi, ko kuma shi ya bacci fa, Allah kiyaye. Ya ƙwace daga hannun masu tarere su ba, wallahi ya ce bacci yake so yayi, ko kuma shi kwanta ba, ko kuma shi ƙara kwanciya, ku raga shi, wallahi in ya kwanta sai dai Allah kiyaye. Ga shago alabocin yana gaya masa, wa iyazu billahi, Allah kiyaye. Ta wanda ga Hussein nan yana ɗaure hannu, wannan shine Hussein wanda zai yi dambe da shi da wato ɗan Sama'ila na shagon Alabo, kamar yadda kuke kallo Hussein. Ɗan ƙaruwa cikin
Yana hawa da yake abin nan, bauze yana hawa ana juya nan bari.
Okay. Eh, to ci gaba da. To, ga Roger nan yana kocin ɗin Hussein, Hussein daga garin Saudiya wanda zai shiga ya fafata wannan dambe yanzu haka. Hussein kenan kamar da kuke gani Hussein.
Yawa ya haura sama. Jiran Ramadan dai yana
To ga Ramadan na.
Wato dai fa yau akwai daƙiƙiya fa. Yau Najeriya da Saudiya za a fafata dambe.
Da aka dawo sai sannan kuma bayan wannan Hussein ya ce da ya zo Najeriya ya yi kuskure sai zo
Ya ce an sa me?
Ya ce an sa sanadiyar wai ana sa
Wai ya ce zare an sa magani a ciki, shi yasa da ya dawo da humble zai hangula.
Ya ce da ya zo gurma da ya tafi. Shi kuma abin da ya kwanta masa duniya rayuwar Ramadan da ke daidai. Ya ce to haka idan ya dawo Najeriya yana tare da Ramadan Garba Ramadan. Sannan ya koma arewa. Da haka za su yi dambe a jihar Kano, aka ce wanne ne gadi tsakanin kudu da arewa a jihar Kano ta ce gadi. Da haka aka ce to wane ne za a samu mai wanda ake ganin Musa Gizata ne ya mutu gaban bai mutu ba, Sama'ila. Sai ake to ko Sama'ila. Da haka za su yi dambe da Hussein da ɗan Sama'ila. To za su yi didi uku, minti uku, hutu minti ɗaya, minti uku, Allah kawai mai rabo sa'a. Da haka jama'a arewa
To ga dai mana Hussein zai taka wannan.
yadda ya ce yana da arewa. Eh, in ya daga hannu abin ana yi da shi. Da Allah ta ba sai ya koma arewa da hujja. Yawa ya san yan arewa shi ma da ya daga hannu da Allah ta ba yawa yawa da.
Hussein kenan gashi shi da Ramadan, shi da Ramadan Garba Ramadan yana nuna masa yadda zai yi. Hussein kenan. Ta Hussein, Hussein, ga Hussein nan.
Ga Hussein nan inda ake masa tafi.
Saudi Arabia daga hannunka.
To Hussein fa ya fara kafa matakala yawa. Gashi nan fa. Dan Sama'ila na shago Alamu da shi da Hussein. Hussein fa ya fara kafa ba. Ayya ga dai Hussein nan. To dan Sama'ila na shago Alabo fa. Sama'ila fa. Sama'ila fa. Ta. Ga dai lambar nan fa Hussein. Hussein ya riƙe. Fa. Hussein. Hussein fa. Yes. To. Ga dai lambar na ƙara komawa fa.
Dan Saudiya, dan Saudiya, la ilaha illallah, wayo hancina, subhanallah, la ilaha illallah, ya ce ba a
Gashi nan dai.
Ranar Lahadi idan Allah ya kai bayan da dabbar sarauta.
Gashi nan dai.
Hankali daga fari, hancina, wayo hancina, la ilaha illallah, la ilaha subhanallah,
Ah! Hussein ya yi kisa. Hussein ya riƙe ɗan Sama'ila na shago Alabo. Wanda Hussein ya samu nasara. Hussein ya samu nasara. To. To ga Hussein nan dai wanda shine ya kisa yanzu haka. To ga dai Ramadan Garba Ramadan nan wanda a yanzu ne zai taka wasansa. Abokina muna aiki fa ka samu. Na gajiya. To Ramadan Garba Ramadan kenan zai taka wasansa. A yau ne ya dawo wannan wasa nasu wanda zai fafata kamar yadda kuke kallo. To masu kallon mu kamar yadda kuke kallo. To Ramadan ba zai fara wasa yau da shi da Tiberis. To Ramadan fa ya ƙoshi ya yi ƙiba kun gaishe ya tara teɓa yau wannan wasa.
To ga Tiberis nan, ga kuma Ramadan Garba. Wannan dambe to Ramadan zai fara wasa a yau. Musa na Garba maganin babban sa, ga dan wasan kenan a yau zai dawo wasa Ramadan Garba Ramadan. A Alhaji Ahmadu Gari mai mota jihar Kaduna, ga dan wasan kenan zai taka damba a yau, wannan zai dawo wasa. Gashi nan dai.
2,000 idan ba ba 2,000 za a biya. Wanda bai da shi ya zama sa mai girma mai daraja Abubakar Idris Ahmed ya ce wallahi idan da mutane muna
To masu kallon wannan dambe, gashi nan yanzu haka za a taka tsakanin Ramadan Garba Ramadan da shi da Tiberis. Wannan dambe Hajji Ahmadu Gari mai mota jihar Kaduna, ga gwanin kenan zai taka.
Waye ce kuɗi sun kare? Waye ce kuɗi sun kare? Waye ce kuɗi sun kare? Dogo Mai Takwasara ₦20,000. Da 30,000. Da 40,000. Dogo Mai Takwasara. Wannan kai.
Ga Alhassan nan an sa wa dogo ₦50,000 ya ɗauka ya ce ya bashi. To ga dai manar Ramadan Garba ya dawo dan ba a yau. A Usman Alhaji Usman mai kifi Abato Lagos. Ga gwanin kenan Alhaji Basiru mai rago Abato Lagos, wallahi ga gwanin kenan ya dawo dan ba yau Ramadan Garba Ramadan. Na san yadda kake ji da Ramadan. Yau ga Ramadan nan. Ga Ramadan ya dawo dambe. Amma ga Ramadan ya dawo kamar koyo yake yi yanzu saboda ya daɗe ba ya yi. Ga dai damben nan. Cibiyar da shi da Ramadan Garba Ramadan. Ga Ramadan nan fa. Wallahi Tiberis. Ramadan fa ya tsaye yake cak. Ga shi nan. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan fa.
Wallahi.
Tiberis da shi da Ramadan Garba. Tiberis da Ramadan. Tiberis fa. Ta. Hai. Ga dai damben nan. Ramadan ba tsaye yake can fa. Wallahi baya juyawa. Na ji coach ɗinsa ya ce ya za a yi ka tsaya cak haka. Ramadan ya ci ya ƙoshi. Ga dai damben nan. Alai Basiru mai rago, ka kawo naman rago da yawa. Ka ba Ramadan Garba. Usman mai kifi ya batuwa Lagos ya taho da kifi, kifi ya gudu a cikin ruwa. Ga dai damben nan. Ga dai damben nan. Ha, Ramadan fa har yanzu ya kasa bugawa ba. So ɗaya Ramadan ya buga har yanzu. Wanda gashi na kowa yana faɗa abin da yake faɗa a wannan damben na Ramadan. Wasu suna cewa Ramadan hannunsa baya tashi dai har yanzu. Wannan damben gwaji ne wanda Ramadan yake yi, wanda yana ganin cewa in Allah da hannun nasa ya dawo ko bai dawo ba. Amma fa har yanzu Ramadan so ɗaya ya buga hannun, bai ƙara bugawa ba. Wanda da yawa a su a baya kuna jin surutu na mutane, abin da suke faɗa suna cewa kawai Ramadan damba ne dai kawai ya haƙura, wasu kuma suna cewa zai yi. To Ramadan yana a ba da hannu a riƙe. Ga dai Ramadan.
Za a sha ruwa a dawo.
To ga coach ɗinsa na faina ana gaya Ramadan fa. Ga shi nan ana ba Ramadan ruwa. Ana gaya masa ya taka damba ya tsaya cak baya motsi. To ga dai coach ɗinsa nan ya tsaya yana gaya Ramadan. Dan Ramadan ya manta damban gabaki ɗaya gaskiya sai da lissafi. Ga nan ana ƙara lissafa masa. Ya ce ko ya yi ko ya faɗi ana gaya masa. Eh. Ga dai Ramadan an ƙara komawa. To Ramadan ya fara kai duka fa. Ya ji faɗa Ramadan ya fara kai hari. Wa Ramadan ya yi kisa. Wallahi hannun Ramadan ya dawo. Wato an gaya masa yadda zai yi coach ne ya gaya masa Ramadan ya dawo fa yau. Wallahi Ramadan ya fara kisa. Hannun Ramadan ya dawo. Wanda gashi nan Jamus suna munna. Gashi nan Ramadan ya yi sujjada yana gode wa Allah. Hannunsa ya dawo ya fara kisa. A yau ɗin nan da kuke kallo wallahi Ramadan ya fara mummunan kisa yau. Ga kuɗi nan suna fita. Wato ga 'yan dubu dubu nan suna fita. To Ramadan da ya yi kisa yau ya rage Tiberis. Hey! Hey! Dinga zuwa mana. Hey! Ka je ka sauka kasa mana. Hey! Tiberis! Ka je duk inda ka je duk inda kafarsa ta take kana gurin kai ma ka samu. To ko
Ai ya dawo.
To Ramadan da Allah bai nasara. Ga fata wato yana tashiwa ta. To abin da ya gashi nan gurin sha'awa Ramadan ana ta zuba masa kuɗi saboda ya dawo. Wato a wannan lokaci nan duk jamawa ne kamar yadda kuke kallo. To ga dai jamawa nan na tashiwa ba. To ga jamawa nan na tashiwa fa yau Ramadan ya yi kisa ba. Sa Alhassan a to sa Ali Ganin Bello a sarki a ga sarki Ali Ganin Bello shi ma yana tashiwa fa yau Ramadan ya yi kisa ga jido Ramadan. To
Muna muku barka da ga yan arewa nan sun gara. Ran wannan kai.
To, Manura juya can.
Ga yan arewa nan sun gara.
Ta, ga dai arewa wannan sun fito. Ta, a Hajja Bature fa wanda ya koma wato ɓangaren arewa. Hussein shi ma ya gara da si Ramadan. Ga sarki Alƙanin Bello nan. Ga yana Hussein da shi da Ramadan sun gara. Ha, ha, ga dogo na dinga. Ga shi nan da shi da Ramadan Hussein.
Ta'ala barakatun masu bibiyan mu a faɗin duniya a cikin wannan gidan TV namu na Musbahu Kano TV. Alhamdulillahi, a yau za ku gan mu da abokanan aiki na wanda dama a baya kun saba ganin mu da su daban-daban, kamar in ce ga Saratu Usman Garba a hannuna na hagu, ga kuma Injiniya Jamilu Manumfashi, Inuwa Manumfashi, wanda shi ma a ɓangaren hannuna na dama, wanda mun yi muku alkawari da dama dama cikin wannan gidan TV ya shirya da kawo muku shirye-shirye daban a cikin wannan gidan TV. Yau akwai shirinmu wanda za mu fara yi muku shi in Allah da ni da abokanan aiki na. A da farko Sara, me za ki fara cewa masu kallo da sauraron mu?
So masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, barkamu da warhaka. A koda yaushe muna ƙara jinjina muku, muna ƙara miƙo muku gaisuwa domin ku ne abin alfaharin mu, ku ne ke sa duniya ta samu har mu samu abin da muke so a rayuwa. Masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Saboda wannan lokaci za mu zo mu ƙayatar muku da shirin da muke son mu sanar da ku wa al'ummar duniya baki ɗaya da duk wanda yake jin harshen Hausa. Wannan shiri mai suna dandalin sada zumunta na duniya kenan, dandali ne da zai dinga gaishe da al'umma. Kana wace ƙasa, kana wace duniya, kana wanne gari, kana wanne jiha, kasuwanci me kake, sana'ar me kake, to duka dandali ne. In kuka ji an ce dandalin sada zumunta, kun san me yake nufi. To za ka dinga gaisa da dan uwanka da ke wata ƙasa kaza, amma da yaren Hausa fa muke bayanan mu fa.
Gaskiya ne.
Dan uwanka da yake ƙasa, wace gari, wanne jiha, wace ƙasa, sana'ar me yake, aikin me yake, domin sada zumunta a al'umma.
Gaskiya ne.
Muna godiya, masha Allah. Ku dai ku biyo mu ku ga yadda za ta kaya.
Injiniya, me za ka cewa mutane kafin mu shiga cikin shirin?
To farko, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Injiniya Jamilu Ino Malumfashi a cikin wannan shiri namu na musamman da muke kawowa na kai tsaye.
To alhamdulillah.
Shi wannan shiri ne wanda muka kirkira ko kuma mu ce za mu fara domin sada zumunta ga 'yan uwa da abokan arziki.
To alhamdulillahi, kun ji wayannan abokanan aikin nawa wayanda kuma insha Allah rabi wannan shiri mai dogon zango ne wanda in Allah da dukka ƙarshen sati za ku dinga jin mu da wannan shiri, kuma a buɗe ƙofa take da wanda yake so zai ba da cigiya zai iya mana waya, da wanda yake so kuma zai gaishe da ɗan uwansa a wata ƙasa zai iya kira mu a waya. Saboda haka a yau wannan shiri za mu fara da Saratu Usman Garba, wacce za ta gabatar mana da manya-manyan shahararrun wato waɗanda za ta gabatar mana da su a wannan lokacin.
Suka miƙo saƙon gaisuwarsu ga al'ummar duniya ga baki ɗaya da kuma 'yan uwa.
Na'am. Na'am.
To idan masu kallon mu kuna kallo na, zan iya fara muku da Muhammad Lawan Maiduguri da ke unguwar Gwamari Bus Stop. Ya ce a miƙa masa saƙon gaisuwarsa ga al'ummar duniya baki ɗaya da kuma musamman mutanen jihar Maiduguri. To fatan saƙo ya isa ga mutanen jihar Maiduguri. Idan kuma na biyo ga Musa na Garba maganin babban sa sabon birnin Gobir.
Sabon birnin Gobe.
To shi ma yana miƙo saƙon gaisuwarsa ga al'ummar duniya baki ɗaya, musamman sabon birnin Gobir. Fatan mutanen sabon birnin Gobir kuna tare da mu a daidai wannan lokaci. Idan kuma muka taho ga Alhaji Basiru Mai Rago Abbatuwa Lagos, to shi ma ya kuna ji ya sugo saƙon shi, shi ma a miƙa masa saƙonsa da ke Abbatuwa Lagos.
Garzayo.
To Abbatuwa rago yake sarwa, shanuwa ne, in kun je kun san Abbatuwa, Bahaushe ya san me ake nufi da Abbatuwa.
Eh, gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To in ma mutanen mu Hausawa mu da suke Lagos, in ma nama yake sarwa ko tsire ne da balangu ko, to ku je ku yi masa ciniki.
Yauwa.
To ai akwai wani abu da Sara wanda baki fahimta ba.
Gaskiya ne.
Ai da kace abbatuwa, kin san shi abbatuwa akwai mutanen da ba san abbatuwa ba. Sai da kace wasu sun fi
Eh,
Mayanka.
ganawa da mayanka, ko ba haka ba?
mayanka. Yauwa.
Yawwa, mayanka.
Mayanka gaskiya ne.
Wasu kan kira abin kwata.
Mayanka da take kwata ko mayanka ko Abbatuwa da ke
Yawwa,
Eh,
garin jihar Lagos.
yawwa,
Wannan sako ne ga Hausawanmu da suke can.
gaskiya ne.
Mun ƙara faranta masa.
Eh, na Alhaji Basiru mai rago.
Na Alhaji Basiru Mai Rago.
Eh.
Idan kuma muka garzo ga Usman Mai Kifi, shi ma dai Abatuwa Lagos. Kifinsa ya ce wai ya fi nama daɗi.
To,
To ni ba za a yi ba.
wai ya ce wai kifin daɗi kai.
Kifinsa ya fi nama daɗi. Ta yaya?
Kuma wai kuma bai kare azumi fa.
A to, ba mu dai sani ba.
An ce ba kare azumi.
A kai, wa kifin da zai kai da.
Kifi dai a cikin ruwa ne, kuma kusan duk abin da yake cikin ruwa ya fi magani kuma ya fi daɗi dai.
To ni da
A to ko
haka ne.
Naman ma wai
kin yadda da cewa wai kifin nasa ya fi nama daɗi kenan?
a'a, gaskiya kifi ya fi kowane nama daɗi. Tunda kifi a cikin ruwa yake, duk abin da yake cikin ruwa
A Sara ba me da Sara to zuwa ga wannan da jayayya da ke kin gani mahauci ne ba ya da za in yadda ki ce kifi ya fi nama daɗi.
To idan mahauci ne ka ai dole a faɗi gaskiya.
A to ai ga gaskiya.
Naman ma wai naman ma wani iri ne, na ragon ne ko na saniya?
Amma kuma kin gane ko ba zan yanke hukunci ba, ke ma ba ki yanke. Yan kallo mun ba ku dan Allah a kome ku gaya mana. Wai kun yadda kifi ya fi nama daɗi ko kuma nama ya fi kifi daɗi?
Kifin da ya fi daɗi.
Mun ba ku wannan.
Yawwa.
Amma Usman Mai Kifi, ina da ji a tattare da kai a daidai wannan lokaci. Saƙonka ya isa inda ya zo.
To kina da saura?
So ina da saura. Idan na zo da Alhaji Babba gidan Alhaji Babban gida, sorry, Alhaji Babban Gida.
Alhaji Baban Gida?
Eh, a saba a bari.
Alhaji Baban Gida a saba a bari.
To ban san me za a saba, ban san me za a bari.
A Alhaji Baban Gida a saba a bari, ai dama shi wato Alhaji Baban Gida a saba a bari, a saba ka a bari. Sunan fassara Hausa.
In an saba.
Eh, ka a bari.
Kada a bari.
Ka a bari.
Haka.
Eh, shine fassarar magana kenan. Alhaji Baban Gida a saba a bari. Kar a sa, in an saba ka a bari. Shine Alhaji Baban Gida kenan.
To Alhaji Baban Gida, wannan ne zan mai Na daga nan jihar Zamfara.
Na jihar Zamfara.
To mun saba kuma ba za mu bari ba. Na gode, masha Allah, saƙuna za su kare da
To, gaskiya ne.
To Ina wannan bagobirin nan wanda gashi ya tura gaisuwarsa ga mutanen Sabon Gobir, amma kuma ya kamata a siya gaishe da iyayen
To alhamdulillah. Gaskiya ne. Musa na Garba maganin babban sa ba.
Yawwa.
Musa na Garba sabon birnin Gobir. Wai an ce ya kamata ka gaishe da iyayen gidanka Katsinawa. In ka yadda kai ba Gobiri ba Katsine mai gidanka ne, to ka gaisuwa. Inji injiniya Jamilu Malumfashi.
Haka
Ya ce shi ba Katsine ne, amma ka kawo gaisuwa gurinsa tunda mai gidanka ne.
Gaskiya ne.
Amma za mu je saƙon Musa na Garba maganin babban sa.
Yawa, muna sauraro.
To injiniya, wani sako za ka ke da shi wanda za ka gabatar mana?
Yawwa. To ni ma akwai dubunnan al'umma waɗanda suka turo da saƙonan suna na gashe-gashe, to amma da yake saboda duba ga yanayin lokaci ba za mu iya kawo dukkanin saƙonan ba, sai dai mu kawo abin da ya sauka.
To a tsakuro mana mu ji.
Yanzu kamar akwai wani bawan Allah wanda ake cewa Nura Kebbi State, Masama area, mai kwamfutar zamani.
To.
A kwamfuta ne na zamani kenan.
A kwamfuta ce ta zamani.
Nura Masama.
Ko wanda ake cewa CCTV camera ita ce da za mu ci kwamfuta zamani.
An ce kwamfuta.
Ai, wannan ai aka kwamfuta.
Normal kwamfuta da muke amfani da ita.
Na'ura mai ƙwaƙwalwa. Yawwa, to shi kwamfuta ma ta zamani ce.
To Nura Masama ke.
Eh, Nura Masama.
To.
Shi ma ya turo gaisuwa a gaishe da al'umma jihar Kebbi.
Masama kwamfutar zamani. Al'ummar jihar Kebbi.
Da na duniya gaba
Yawa, duk gaba ɗaya da na duniya baki ɗaya.
Fatan kuna tare da mu al'ummar jihar Kebbi.
Yawa, wannan shine. Sannan kuma ga wani Awal Jos da ke garin Jagindi.
Eh, Malam Awal Jos.
Shi Awal, To shi wannan bawan Allah Awal Jos na wannan gari, shi ma fatan alkhairi ne ya turo ga mutanen duniya da mutanen Jos.
To Awwal Jos, Mutanen Jos ɗin kake gaisuwa ko kuma mutanen
Duniya gabaki ɗaya.
A ba mana shi.
Eh, Malam Awal.
Ya kamata Malam Awal Yawwa.
Mun san kana jin mu. Awal Jos na garin Jagindi.
Amsa.
Eh, muna nan tare da
Yawwa.
Mutanen Jagindi kake gaisarwa
kai.
To shine.
ko kuma jihar Jos ɗin ko kuma duk duniya?
To na
Duka duniya gaba
Wannan amsa ta ce gare ka tare da mu.
duniya ake gaisarwa.
Tunda a gaya masu wannan dai fili ne na duniya baki ɗaya, ba wai na iya mutanen Najeriya ba ne, dandalin sada zumunci na duniya.
Dandalin sada zumunci na duniya ba,
Gaskiya ne.
Walau China kake, Saudiya kake, kai duk ma ƙasar da kake, in ma bayan duniya akwai mutane a wuraren, to lafiya lau. Shi ma abana sha muna maraba, za ka turo saƙon gaisuwa a gashe da mutanen bayan duniya duka gaba ɗaya. Ga wani bawan Allah nan wanda shi ma turo gaisuwarsa, Alhaji Abba Daura, mai sai da motoci na zamani.
To Alhaji Abba Daura.
Motocin na
Motocin na zamani ne.
To.
Dan in kana buƙatar mota ta zamani, da ka je ka samu shi Alhaji Abba, za ka samu kowace irin
Gaskiya ne.
In dai motar zamani ne da ake rayuwa da ita a
Zahiri.
To Alhaji Abba, saƙon ka kai ma ya iso ga duniya, ga shi injiniya yana karantowa.
Kuma farashin shi farashi ke shi mai sauƙi.
Na'am.
Yan kuɗin ka kalila za su yi maka mota, su kankaro maka
Za su samu mota.
Ai zamani ya ce, tunda ya ce zamani kuma an gaba ai.
girma. Ma'adalla.
Gaskiya ne.
To wannan shine.
To a gurguje injiniya, kana da ragowa ne kai ma wanda suka kawo saƙon?
Akwai mana.
To.
Ga Alhaji Siraja na Siraja Umar na Manzo.
To Malam Siraji Umar na Manzo Anka.
Anka. Anka ta manzo Allah.
Anka local government kenan.
Anka local government.
To.
Shi ma yana turo gaisuwa, yana gashe da mutanen mutanen Anka da duka faɗin duniya baki ɗaya.
Ɗaukacin
Na'am.
Kuma wani Alhaji Amadin Gari mai mota, jihar Kaduna.
Jihar Kaduna. Gaskiya ne. Alhaji Ahmadu Gari mai mota.
Ka san shi ma Alhaji Amadin Gari ba ƙaramin mutum ba ne.
Na'am.
In dai mota sai kake nema, da ka zo jihar Kaduna, ka zo tun daga bakin Kawo, da ka zo Kawo ka ce da Allah Alhaji Amadin Gari kake nema.
Ahmadu Gari kake tambaya.
Kai tun daga Zaria ka ce Alhaji Amadin Gari, kowa zai ci ya san shi.
To.
Amma ni yanzu ina so in je, in na tambaya ina zuwa zai ban mota ne? Za ka ban mota in na zo zan je.
Tsaya, kin iya mota ne wala kina bakin mota?
Na iya mota, ban iya mota ba, in ni na taka kafa na daga nan na tafi har Zaria, na tsallaka Kaduna, ka zai ban mota.
A an da kin je gurin ciya ba Alhaji Ahmadu Gari mai mota za a baki mota.
Eh, in dai da zan zo idan gari zan zo za a ban mota.
To shi ma wannan Alhaji Amadin Gari suna da farashi mai sauƙi. Don idan kana buƙatar su mota a wurinsu, dan kuɗin kalilan za su tattaro maka
Gaskiya ne.
Za su tattaro
girma. Kwarai kuwa.
To, alhamdulillahi, mun gode masu kallon da sauraron mu. Kun ji kaɗan daga cikin mutanen da suka tuturo da gaisuwarsu daga mutanen duniya gabaki ɗaya. Insha Allah rabbi kuma wannan shiri mun fara shi ne mai dogon zango, duk sati in Allah da zamu dinga zuwa da wannan shiri in Allah ya so da. Sannan shirin kuma kamar mu wannan ma'aikata da kuke kallo, in Allah ya so da zamu fara wannan shiri Wata ran za ku ga ita Saratu Usman Garba ita ce za ta yi, wata ran injiniya ne zai yi, wata ran Musbahu Kano shi zai yi wannan shiri, da kuma Nura Ibrahim Bebe, shi ma muna tare da shi mai kula mana da kyamara, kyamaraman shi ma zai iya yin wannan shiri, wanda in Allah da inda kuna biye da mu za ku dinga gani. A ƙarshe akwai Alhaji Tafidan Gari, wato na jihar Daura, kai ma mune ma fatan alkhairi, kuma insha Allah rabbi ku biyo mu don jin wannan shiri namu. In Allah da duk sati za mu dinga kawo muku wannan shiri. Saratu Usman Garba, a ƙarshe me zaki ce?
So Saratu Usman Garba, Saratu Usman Garba, sunan nan nawa ciyaman kai ya kare wala. Masu kallon kudaje, Saratu Usman Garba, Saratu Usman Garba. So masu kallon mu da wannan lokaci, muna muku fatan alkhairi, kuma sannan dama ce ta buɗe da duk wanda yake so a gaisar masa da ɗan uwansa na faɗin duniya, wala ƙasa wala jiha. In kana son ka mika saƙon gaisuwar ka ga al'ummar duniya, duk dama a buɗe take domin wannan fili na dandalin sada zumuntar duniya ga baki ɗaya.
Ko cigiya.
Ko jikiya ne ko kasuwancin ka da kake son wani naka ya sani, to masha Allah, muna maraba da duk kanku a daidai wannan lokaci, kuma muna muku fatan alkhairi.
Injiniya, me fa na ƙarshe magana ka?
To, fata na na ƙarshe, ina kira ne ga al'umma domin su sani kuma su fahimta. Wannan shiri shiri ne wanda zai tallata hajoji. Za ka iya zuwa wannan shiri na muka tallata hajarka in ko cigiya ko kuma gaisuwa, watan dandalin zumunta.
Gaskiya ne.
Kuma shi wannan ba wai iyakacin jihar Kano wani kawai ake gani ko kuma Najeriya, a duk duniya ne fa.
Duk duniya ne.
Duk duniya ne. Kuma gami da akwai wani saƙo wanda shigo da gaggawa.
Da wanda yake jin yaren Hausa kenan.
Eh, wanda ke jin yaren Hausa. Akwai wani saƙo wanda shigo mana gaggawa yanzu, wani kamfani a Abuja, Dutsen Alhaji, watan Jimna GSM Technology.
Dutsen Alhaji.
Watan kamfani ne na gyaran waya, kuma suna sai da kayan waya. Kayan su suna da sauƙi matuƙa. Idan ka zo nan Dutsen Alhaji, First Gate, Dutsen Alhaji, ka zo nan MMG Plaza, za ka ga shi shagon yana da signboard kamar haka. Jimnet GSM Panel Tech.
Wato duk kayan waya inda kana so ka zo za ka samu a wannan kamfanin.
Samu.
Za ka samu.
To alhamdulillah, wannan kamfani kun ji, idan kuka shiga Dutsen Abuja, kuka shiga garin Abuja, Dutsen Alhaji, in Allah ya so ya yarda kuka nemi wato wannan guri, za ku ga wannan kamfani. Kuma duk kayan waya da kuke so, in Allah da na gyara, za ku iya samu. Wannan kamfani shi ma ya fara shigowa, muna masa barka da shigowa. Mun ga sakonninsa kuma gashi mun karanta. In Allah da duk wanda ke so ya tallata hajarsa ya kirawo mun, Allah da koyo mana test, in Allah ya so da za mu tallata masa. Muna muku fatan alkhairi a koda yaushe. Wannan gidan TV ya shirya saboda kawo muku irin wannan abubuwa. Mun gode, Allah saka.